Don haka sai sa malam a cikin wannan fasalin, kamar yadda za mu gani, ya ce fi ma warada min qawlihi ta'ala fi jihatihi sallallahu alaihi wa sallama mawrid ash-shafaqati wal ikram. Abin da yasa malam yake kawo wannan fasali, yana kawo maka guraren da Allah yake girmama annabi. Idan Allah a mazauninsa na mahaliccin manzo Allah ya girmama manzo Allah, ya kambama lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to me tsammanin ka ga wanda yake ni iri na irin ka, ko wani babban mutum ko ma wane ne? Zaka ga shi ya fi cancanta ya girmama annabi. Mu muka fi cancanta mu girmama annabi, saboda mahaliccinsa Allah Tabaraka wa ta'ala ma yana girmama shi. Misali, yadda malam ya kawo, ya ce za mu yi bayani akan wannan fasali cikin abin da ya zo na faɗin Allah akan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sannan kuma maurida shafaqati wal ikram. Allah ya kawo wannan abun maurida shafaqati, a gurin da yake gwada jin tausayin annabi, wal ikram, da yadda Allah yake karrama annabi, yadda Allah yake girmama manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce: Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Allahu akbar. Suratu Taha, Allah ya ce: Taha, ya annabi Muhammadu mai wannan goron suna Taha, duk da za mu zo mu ga ra'ayoyi akai, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ya Rasulullahi, ba mu saukar maka da alqur'ani litashqa dan ya zama na ka sha wahala, ka shiga cikin kunci ba. Allah ya baka alqur'ani ne da kai da al'umman ka dan ku kasance cikin ni'ima, cikin kwanciyar hankali, sallallahu alaihi wasallam. Kila mala ya ce wasu malamai suka ce Taha, wannan kalma da Allah ya ce Taha, ismun min asma'ihi sallallahu alaihi wasallam, suna ne daga cikin sunayen manzo Allah. Ma'ana Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, kalman nan ta Taha sunan manzo Allah. Wa qila, wasu malamai suka ce huwa ismun lillahi, a kalman daha ma sunan Allah ne, ba sunan manzo Allah ba ne. Wa qila, wani malamai suka ce ma'anahu, ma'anan kalman Taha, ya rajul, ya kai wannan babban mutum, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qila, wasu ma suka ce ya insanu, ya kai wannan babban mutum. Wakila aka ce hiya hurufun muqatta'a li ma'ani, harufa ne Allah ya kawo su a rarrabe li ma'ani saboda su ba da dai wata ma'ana. Duka wannan yana daga cikin abin da malamai suka faɗa. Idan mutum ya duba littattafan tafsiri, zai ga yadda malamai suka kawo abun, kamar nan ya kawo maka ra'ayoyin a dunkule ne. Qala al-Wasiti, al-Imam al-Wasiti ya ce arada, Allah ya yi nufi da faɗin ɗaha ɗin nan, ya Tahiru ya hadi, ya Ɗahiru, ya kai wannan mai tsarki, ya hadi, ya wanda kake mai shiryarwa kuma shiryayye, sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kalmar taha, ɗaɗin, kalmar ɗaɗin ma'ananta Tahiru, mai tsarki, sallallahu alaihi wasallam. Haɗin kuma ma'ananta ma'ana ya hadi, sallallahu alaihi wasallam. Waƙila aka ce huwa amrun minal wada'i, umarni ne, ma'ana fili ne na umarni da Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, minal wada'i, daga tsayuwa da kafafunka. Idan mutum ya tsaya akan kafafunsa a doron ƙasa, sai a ce wada al'arda, ya taka ƙasa, ɗa ka taka ƙasa. To wai ma'ana haɗin nan ita kuma ana nufin ƙasa, ɗa ha, annabi ka taka ƙasa da ƙarfi, sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga me sa ma da ya faɗa haka. Ya ce wal ha'u kinayatun anil ardi, ita kuma haɗin da aka ce ta ha kinaya ce wanda take nuna ƙasa. Ai itamid alal ardi bi qadamaika, annabi ka dogara kan ƙasa da kafafunka. Wala tut'ib nafsaka bil i'timadi ala qadamin wahid, annabi kar ka gajiyar da kanka ta yadda zaka dinga dogara da kafa ɗaya, ka tsaya da kafa ɗaya, ka ɗaga kafa ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah. Sai Allah ya sharhi ya ce ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ai ba mu saukar maka da wannan alqur'ani litashqa dan ya zama ka shiga cikin kunci, ka shiga cikin wahala ba. نزلت الآية فيما كان النبي صلى الله عليه وسلم يتكلفه من السهر والتعب وقيام الليل. Wannan ayat ta Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa ta sauka ne saboda abin da annabi ya dora wa kansa na rashin bacci da gajiyar da kansa da yadda yake yin qiyamul layl kullun cikin sallah da daddare, sallallahu alaihi wa sallam. Akhbarana al-qadi Abu Abdullah Muhammad bin Abdurrahman wa ghayr wahid an al-qadi Abu al-Walid al-Baji. Malaika isnadi ya ce Abu Abdullah Muhammad bin Abdurrahman ya ba mu labari da.
Da shi da waɗansu masu yawa daga cikin malamai irin su Abu Walid al-Baji, ijazatan, sun mana ijaza. Wa min aslihi naqaltu, daga ijazan Abu Walid al-Baji na ciro wannan maganan. Kala ya ce haddasana Abu Dharr al-Hafiz, Abu Dharr al-Hafiz ya zantar da mu, haddasana Abu Muhammad al-Hamawi, haddasana Ibrahim ibn Khuzaym ash-Shashi, haddasana Abd ibn Humayd, haddasana Hisham ibn al-Qasim an Abi Ja'far an Rabi' ibn Anas قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى قام على رجل ورفع الأخرى. Wai ma'anan da aka ce taha, kalman taha ɗin nan, suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in zai yi sallah, sayyidina Rasulullahi idan zai yi sallah, saboda baya son bacci ya kama shi kuma yana son ya dinga yawan ibada, sai ya daga kafa ɗaya ya tsaya akan kafa ɗaya, sai ya daga kafa ɗaya ya tsaya akan kafa ɗaya. Ma wannan riwaya akwai tsokacin malamai akan ta da gaske sosai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga kafa ɗaya sai ya tsaya akan kafa ɗaya. To manzo Allah haka yake yi. Fa anzalallahu, sai Allah ya ce ya saukar da taha, ma'ana taha, annabi ka taka ƙasa, ya abi da'il arda ya Muhammad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ka taka ƙasa, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ya Rasulullahi, ba muka saukar maka da alqur'anin nan dan ka walar da kanka irin haka, ka daga kafa ɗaya ka bar ɗaya ba. Ma'ana annabi ka taka ƙasa sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wasu malamai suka kawo. Amma dai wannan magana akwai abun faɗa a kanta sosai. Ya ce wala kafa'a, ya ce ba zai ɓuya maka ba, bima fi hadha kullihi min al-ikram, duk wannan abin da Allah ya yi wa annabi na taha, sunan annabi, ka taka ƙasa, ya kai wannan babban mutum, ya kai wannan mutum mai daraja, ya ce ba zai ɓuya maka ba, wannan duka karramawa ne Allah yake wa annabi. Wa husnil mu'amalati, kyakkyawan mu'amala Allah yake gwada wa annabi. Ya ce wa in ja'alna daha min asma'ihi, idan mun sanya, in ka ga wato wannan abu, idan mun sanya ita kalmar ɗaha ɗin nan cewa suna ne daga cikin sunayen annabi kenan, kama kila, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, au ju'ilat, ko kuma aka sanya ta kasaman rantsuwa Allah yake yi, li haqqil fasli bima qabla, lahiqal faslu bima qablahu. In kuma mun ɗauki ma'anan ɗaha ɗin nan rantsuwa ne, to zaka ga lahiqal faslu bima qablahu, wannan fasalin da muke magana akan girman annabi, zaka ga yana bin fasalin da ya gabace shi, domin fasali na biyar shi ma akan girman manzo Allah. Yace wa mislu hada min namadi shafaqati, to kaga irin wannan abu na yanda Allah yake gwada tausayi wa annabi, baya son annabi ya wahala. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu saukar maka da alqur'anin nan dan ka wahala ba ya Rasulullahi. Wal mabarrati, zaka ga Allah yana kuɓutar da annabi daga dukkan aibi.